Kaɗai ba ne. To amma yanzu tunda ka riga ka yi bayani mun fahimta, to sai mu kwantar da hankalinmu. Ni dai wallahi na daina jan haushinka, saboda akwai yan uwa da yawa, wasu ɗari yan ɗariƙu, wasu yan izala, wasu yan kaza kaza, wasu suna kiran kira na a waya, wasu kowa da irin maganganun da yake faɗi wallahi a kanka sakamakon haushinka da ake ji. Ni kaina nan na yi maka bidiyoyi ya kai guda biyu ko uku akan martani da nake maka. To wallahi na yi su ne a bisa rashin sani, ban san haka al'amarin yake ba, ban san ba kai kaɗai aka jawo ba. Ya lallai duniyan nan sai addu'a, sai a hankali. Sai ga mutum ya koma kan mimbari bai da aiki sai zagin Ibn Taymiyyah da Imam Abdul Wahhab da yan izala da yan kaza da yan kaza. Ai ƙaunarka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kai amfani da wannan mimbarin naka dan ganin cewa an kyautata ma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In wani dan ƙungiya ya ci mutuncinka ko ya ci mutuncin shehunanka, malamanka, ka yi haƙuri, babu abin da ya fi haƙuri. In kuma za ka rama ɗin, fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, ko muƙaddara an maka ɗin ka rama, to ka tsaya kuma tsayin daka akan mimbarin nan naka, matsayin ka na wanda kake ikirarin ƙauna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka nuna ƙaunarka, ka jawo hankalin shugaba ko shugabanni ta yadda za su kyautata ma al'umman ƙasa.
Alhamdulillahi ɗan uwa, na gode da kyakkyawan fahimta da kai mini. Dalilin da yasa zan yi tsokaci akan bayananka, saboda ina bibiyan ka tun farko, kai mutum ne mai natsuwa ko mutum ne mai insafi. Ina bibiyan ka sosai, duk abin da kake ina gani. Kuma kana insafi ta kowane ɓangare, kuma mutum ne mai son gaskiya. To na gode ɗan uwa da kace da kana jin haushina amma yanzu ka fahimce ni kuma ka daina jin haushina. Na gode, Allah ya sa sauran al'umma su fahimce ni. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa wa kafa billahi shahidan, ni na shiga siyasa da manufa ne. Manufar yaya za a yi mu je kusa da shugabanni mu nuna musu yadda su kyautata ma al'umma, amma ba don abin duniya ba. Daidai gwargwado tun kamun in shiga siyasa Allah ya rufa min asiri. Ina da mahallan zamana, ina da abubuwan hawana, nakan je Saudiya ba tare da wani ya biya min ba, nakan ina da iyalaina, ina da sana'o'ina. Amma irin yadda siyasa ta gurɓace a Najeriya, muna zuwa kusa da shugabanni ne don mu gaya musu gaskiya, amma ba don mu ansa abin duniya a hannunsu ba. Zan yi tsokaci abubuwa guda biyar a cikin wannan bidiyo naka da na yanke wanda bai wuce minti 1 da saƙon 21 ba. Tsokaci na farko shine ka ce kai min martani kusan sau uku. Haƙiƙanin gaskiya, duk martanin da kake min ban gani ba sai wannan. Wannan shi ne karo na farko da idanuna ya kai ni na gani, amma sauran da kai a baya ban gan su ba. Duk da wannan magana da na yi a gidan Sayyida Halima, Sayyida Halima Batijjaniya ce, wannan matar da kuke gani a ƙarƙashinta tana yin siyasa kuma masoyiyar manzon Allah ce. In ka ganta kai da gani ka ga mutum mai kirki. Kasancewar dalilin zuwa na wurinta, na je wurinta ne saboda ta daɗe a cikin harkar siyasar nan, kuma duk gwamnatin da za a jihar Kaduna tana ba da gudunmawa. To ta ɗan yi ƙorafi akan waɗansu abubuwa da baya isa zuwa gare ta. To ni kuma kasancewa na da gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, duk inda zan ga za a samu ɓaraka, saboda ni na shaida shi mutumin kirki ne, domin na ga ayyukan shi na nagarta, kamar yadda na yi bayani a kilif ɗina, irin ayyukan da ni na ba shi shawara wanda ban da matsayi a komai a gwamnati, amma kuma yi amfani da shawara ta ya taimaka ma al'umma, yi ma al'umma abin da suka dace. To ta wannan ɓangaren za a samu ɓaraka ne kasancewar waɗansu abubuwa da ba a samu ba, domin ita gwamnati tana da faɗi, aka baka shugabanci ko na unguwanka ne, ba ko ina ba ne za a ci ya samu abin da yake so, ballantana jiha mai girma kamar Kaduna. To duk inda na ga za a samu ɓaraka cikin tafiyar mai girma gwamna Uba Sani, nakan je musamman wurin ƴan uwan mu Tijjanawa, na ga na daidaita na saisaita na ba su haƙuri. Na san cewa rabon ne bai zo kansu ba, kuma nan gaba in Allah ya so yadda abin zai zo kansu. To dalili ke da yasa ko ga na yi wannan bidiyo. A hakikanin gaskiya ɗan uwa mai albarka, na ga martani da al'umma suka yi min da yawa, amma abin da ya sa na zaɓi in tanka ko in yi magana a kanka, to kai ka kai natsuwarka ta kai, hankalinka ya kai, kalamanka na dattaku sun kai in kula ka. Amma akwai da dama waɗanda na ga martanin da suka yi min ba su kai in tanka musu ba. Dalili ke nisa kuma ba zan tanka musu ba. Kai ba su kai ma ɗalibai na su tanka musu ba. Akwai wani batijjani da shi ma ya zo ya yi martani, ɗalibai na ma bai kai ɗalibai na ma su tanka masa ba, ballantana a tamka mai. Shi sa shi as-sukutu kalamun, shiru ma magana ne. Muka bar shi ya je ya ta yi, daman ba ni kaɗai ya fara ma Irin waɗannan maganganu ba, shi sa ni ban kula shi ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku, ɗan uwa, ka yi magana akan zagin Ibn Taymiyyah. Wani malami ya hau kan mimbari yana zagin Ibn Taymiyyah, yana zagin Abdul Wahhab, yana zagin 'yan Izala. Ba shi ne ya fara zagin su ba, 'yan Izala da Ibn Taymiyyah su suka fara zagin mu. Ba a taɓa kafirta musulmi ba sai bayan zuwan Ibn Taymiyyah. Ba a taɓa rena manzon Allah ba sai bayan zuwan Ibn Taymiyyah. Ba a taɓa cin mutuncin Ahlul Bait ba sai bayan zuwan Ibn Abdul Wahhab. Musamman ko da su Yazidu sun yi, zamanin ya riga ya wuce, to wanda ya zo ya ɗabbaka wannan aikin shine Abdul Wahhab, Ibn Abdul Wahhab. To ba zai yiwu ko kaga ana zagin mahaifinka ko ana cin mutuncin mahaifinka ko ana cin mutuncin manzon Allah kai shiru ba. Me yin wannan martani yake mayarwa, amma ba wani abu ba ne wanda shi ya faro shi, a'a. Kuma Allah ka ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, ai Allah ne ya ce haka. In kaga mutum ya zo yana martani yana taba Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ne ya fara taba nashi, sai a maimai da martani. Faman tada alaikum fa atadu alai bi misli ma tada alaikum, wanda ya ƙetare muku iyaka, ku ƙetare min misalin yadda ya ƙetare muku. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wal in sabartum lahu wa khairul lisabirin. An fahimta ko? Saboda haka wannan ba wani damuwa ba ne dan an taba Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah akwai maganganun shi da dama wanda in an ce za a biye mai dole kullum a ta taba shi, domin Ibn Taymiyyah ne ya ce inna mujarradal huzni ala wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la asla fihi aslan, la fa'idata fihi aslan. Kai ya ce dan manzon Allah ya mutu ku zo kuna bakin ciki bai da amfani. Rasuwar annabi kowa ya sani, har sai na Umar sai da shiga cikin damuwa ran manzon Allah ya wafati. Amma Ibn Taymiyyah ya ce abin banza ne. Ibn Taymiyyah ne shine fa ya ce man sallama ala nabi, wanda ya je rauda ya ma annabi sallama, farudda alaihi, sai ya ji an dawo mai da sallama ta cikin kabarin manzon Allah. Ibn Taymiyyah ce fa inna shaytana radda alaihi, shaytan ne ya dawo mai da sallama. To ya kai kana masoyin manzon Allah zaka ji irin wayannan abubuwan ka ce ba za ka ma Ibn Taymiyyah raddi ba? Wannan yana nan, ka duba cikin littafin Ibn Taymiyyah zaka gani. To saboda haka wannan kenan. Sannan abu na gaba shine kace ƙaunarka da annabi ka yi amfani da mimbarinka ka yi ma shugabanni bayani akan su kyautata ma al'umma. Barka ji na gaya maka, ɗan uwa mai albarka, dalilin da yasa muka je wajen shugabannin nan, mu ba mu muka neme su ba, su suka neme mu. Khairun nasi man yanfa'un nasa, mafi alkhairin mutane mai amfanar da mutane. Irin yadda muke kira, irin yadda muke ƙoƙarin wayar da kai, muke karantar da al'umma, shi yasa suka kira mu. Kuma da suka kira mu, mun zo da su, abin da shugabannin nan suka faɗa mana, kowa a mai adalci. Abinda suka faɗa mana, ku faɗa mana menene damuwar talakawa, ba ku faɗa mana menene damuwar ku ba. Wallahi al'azima, abin da zaman mun farko mun fara zama da shi political advisor to the president and the other matters, Ibrahim Kabir Masari, da shi da Sharif Mahmud Zangon Bare Bare, da mutane wanda na tsintsinta mutum 20 a Tijjaniya. A wannan tafiyar in kuɗi za mu je nema, ba nemar ya za a yi a samu maslaha da zaman lafiya a Najeriya ba. Da aka ce in taho da jama'a na, sai da yan uwana ko abokanina, amma na tsinto malamai wanda za su zo su faɗa wa gwamnati damuwar al'umma. Bayan sun faɗa ma gwamnati damuwar al'umma, sannan su zo su faɗa ma al'umma cewa ga abin da muka faɗa ma gwamnati, ko gwamnati ta alƙawari za ta gyara. Shine abin da ya kai mu. Da muka je muka fara zama da political advisor Ibrahim Kabir Masari, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa wa kafa billahi shahidan, duka wanda muka zuwa da su sun sani. Da aka zo kaina za a yi magana, abin da na fara magana shine akan tsaro, akan matsalar tsaro. Shine abin da na fara magana akan matsalar tsaro. Duk wanda muka je wurin nan tare da su za su ga bidiyon nan kuma za su shaida. To dan Allah, mutumin da ya magana akan matsalar tsaro bai yi magana akan matsalar talakawa ba? Da muka je gabaki ɗayan babu wanda ya magana akan matsalar gidan shi ko abincin shi. Mutum ɗaya ne, saboda ni amana ta al'umma ba zan sake ta ba, babu ƙiyayya. Mutum ɗaya ne wanda shi ma ba zan kama muku sunan shi ba, amma yana nan masallacin shi a Yola, mun je tare da shi. Asalin shi ɗan Maiduguri ne. Shi kaɗai ne a cikin mu da ya tashi ya ce kai a cika mai aljihu. Wannan kuma in na yi mai ƙarya Allah ya saka mai ranar alƙiyama. Ba zan kama sunan shi ba, amma lalle shi wannan a cikin mu, maimakon ya nemi ama al'umma abin alheri, shi daman bai cikin wanda za su yi magana ma, amma ya ɗaga hannu shi dole su yi magana. Yana nan masallacin juma'an shi a Yola, ɗan Tijjaniya ne, amma asalin shi ɗan Maiduguri ne. Shi kaɗai ne da ya tashi ya ce a tsakani da Allah, in dai ana son a ga aiki, to ko a cika mun aljihu, a cika mun aljihuna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a cikin mu 'yan Tijjani akwai masu irin wannan gurɓatattun tunanin, amma kuma shi ne wannan mutumin shi kaɗai.
Shi ma ba zan kama sunan shi ba, amma yayi haka. Ina faɗa muku gaskiyan abin da aka yi ne a wurin. Amma duka wanda suka tashi suka yi magana ba su kai matsalolin gidansu ba, wallahi sun kai matsalolin talakawa ne. An fahimta ko? Wannan shine abin da ya faru. Kuma ni na yi magana akan abin da ya shafi harkan tsaro, na yi magana akan matsi da talakawa suke ciki, mun yi magana akan abin da ya shafi harkan tattalin arzikin Najeriya, sannan mun yi magana akan wannan subsidy man fetur da aka sa. Mun isar da saƙonku. Da aka je su ma shugabannin abin da suka nema kenan, a gaya musu inda suke kuskure su gyara. Shine abin da muka yi da su. Sannan lokacin da muka zauna da shi mai gida ga baki ɗaya kankat kenan, Bola Ahmad Tinubu, sai da Abul Fatih Sani Attijani ya yi magana. Sai da Abul Fatih Sani Attijani ya yi magana akan matsalar tsaro, ya faɗa ma shugaban ƙasa baki da baki. Sai dai Abul Fatih Sani Attijani ya yi magana akan talauci, fatara da talakawa suke ciki. Sai dai Abul Fatih Sani ya yi magana akan ainihin rashin kyawawan hanya da muke da su, hanyoyin duk sun lalace na arewa. Kai, a nan ne ma shugaban ƙasa ya nuna mana wani sample ɗin hanyar jirgin ƙasa da yake yi saboda a samu sauƙin zirga-zirga a Najeriya. Lokacin da sai da Abul Fatih yake wannan magana, Sani Attijani, shugaban ƙasa ya nuna mana wani sample na allo, ya ce to kaga tsarin nan da muka yi, wannan jirgin ƙasa ne za mu yi wanda zai isa. A nan ne ma shugaban ƙasa ya ce to wannan aikin da aka faro na titin Abuja zuwa Kaduna, in Allah ya yarda kamun a gama, kamun lokacin zaɓe sai an gama shi, da waɗansu abubuwa. Kuma dukkanmu da muka yi magana an gaya musu abin da ya dace su yi. An fahimta ko? An gaya musu abin da ya dace su yi. Abin da muke so ku sani, ya ku al'umman Najeriya, ba mun je wajen shugaban ƙasa neman kuɗi ba ne, ba kuma sun kira mu sun ba mu kuɗi ba ne, ba kuma mun je mun kai uzurin kawunan mu ba ne. Abin da ya kai mu matsalolin talakawa. To amma ku kuma matsalan ku 'yan Najeriya mummunan zato. Duk wanda kuka gan shi ya je wajen shugaba, ya je ne neman duniya, ko ya je ne a rufe mai baki ko abin da ya kamata ka. Wallahi gaskiyan nan muna gaya musu kuma mun gaya musu. Kuma duk halin da al'umma suke ciki, wallahi tallahi duka mun gaya musu, kuma sun mana alƙawarin za a gyara. To saboda haka wannan shine abin da muke so ku fuskanta. Yanzu idan shugabanni ba su kira mu, mu sun gama a matsayin jagororin addini ne, ba mu muka zaɓa kanmu ba fa. Allah ya zaɓe mu, su suka zaɓe mu. Kuma da muka je, abin da ya zama wajibi a kanmu na amana mun isar. Kuma a cikin zaman da muka yi da mutum, daman albu'udu hijabun, ai ba alƙurbu ba ne hijabun, ai albu'udu shine hijabun. Nisa tsakaninka da mutum shine da hijabi. Shi mun zauna da shi, mun ji mai ƙudirin shi, kuma mun tambaye shi me dalilin yin Muslim Muslim ticket. Da kanshi ya ce yana yin Muslim Muslim ticket ne saboda kishin Annabi Muhammadu. Ya gaya mana, ya ce mana faɗa suke yi da Amerika saboda ya ce zai yi Muslim Muslim. Faransa faɗa take da shi, amma ya yarda su faɗa da su akan kishin shi da addinin Musulunci. Saboda hakan nan tafiya da zai 2027 zai ƙara tafiya. Yanzu ai kuna kallon yadda Kiristoci suke kalubalantar shi. To mu ba za mu kula da namu ba, ba za mu damu da wanda ya damu. Ko ƙarya ce wannan kalmar, ai ya kamata mu ɗauke ta da muhimmanci. An fahimta ko? Ko ƙarya ce ya kamata mu ɗauke ta da muhimmanci. Amma duk a cikin maganganunmu akwai wanda muka ma dole, dole mu faɗa alkhairin su. Amma in ka ga dama ka zaɓe su, in ka ga dama kar ka zaɓe su, ba wanda muka ma dole. Amma tunda mun zauna da su, abin da suka faɗa mana wallahi dole ne mu zo mu faɗa muku. In ba mu faɗa muku ba, wallahi azima abin da muka je muka tattauna mun ci amanar ku, sannan mun ci amanar shugabanninmu. Shi yasa ni mai ɓaro ta ne, ɓara komai nake, ba na ɓoyewa. An fahimta ko? Kuma yanzu shugabannin nan idan ba su kira mu mun je mun zuwa da su ba, ta yaya za mu faɗa matsalolinku? Ai sai an kira malamai. Ko ba mu ba, muna kyakkyawan zaton duk wani malami da za ka ga wajen shugabanni ba wai neman kuɗi kawai ya kai shi ba. Abin da ya kai shi, ya je ne ya isar da saƙon talakawa, kuma ana isarwa. To ku yanzu abin da ya rage muku talakawan Najeriya shine ku daina yin mummunan zato. Kuna ma mutane mummunan zato. Yayin da kake ma mutane mummunan zato, zuciyarka ba za ta taɓa yin kyau ba. Annabi ya ce kaslatani laysa fawqa ma shay'un min alkhairi, ya ce husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah. Ɗabi'a guda biyu babu abin da ya kai su alkhairi, kama Allah kyakkyawan zato, kai ma bawan Allah, kama kai ma bayin Allah kyakkyawan zato. Kuma ɗabi'u guda biyu wanda kai su sharri, kama Allah mummunan zato, kai ma bayin Allah mummunan zato. Saboda ku yi mana kyakkyawan zato. Wannan tafiya ta Bola Ahmad Tinubu tafiya ce wacce in Allah ya so ya yarda muna tunanin insha Allahu rabbi abubuwa za su canza. Wannan shine fatanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.